Mace haske, samun ya mace baiwa ce. Ya mace haske, samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba. Magana mai yinta mai kunyar.
Mama, ana kiran ki a waya.
Ki sauri ki ɗauko min kar ta katse. Hello Isra. Wallahi lafiya lau Isra, ya gida? Goro. Mama ta dawo. Kai, alhamdulillah, alhamdulillah. Masha Allah, Allah sarki, yaushe wa ya gaya miki? Kai, alhamdulillah, Allah na gode maka. To yanzu tana ina? Isra, ni yanzu mene wa mama ne take min wannan abu? Wani irin laifi ne wa mama har a ce ta dawo bata sanar da ni ba? Saboda kawai na zaɓi zama da Nazifi sai ta yi min haka? Ya kamata duk abin da ne wa mama ta yi haƙuri, ni fa ‘yarta ce fa. Ba ni da kowa sai ita. Ya kamata mama ta tausaya min. Ta tausaya min halin da nake ciki, Isra. Shikenan, na gode Isra. Ba zan kira ta ba har sai ta neme ni.
Barkan ku da aiki. Barkan ku da aiki. Mun zo kan batun Safiya ne. Allah bai. Barka da yamma. Lafiya. Lafiya lau.
A baba, yarinyar nan akwai matsala. Gaskiya tana tare da aljanu.
Wa ya gaya maka tana da aljanu? Ita ta gaya ma ko wanda ya zo ya gaya muku?
Kwarai da gaske tana da aljanu, domin idan ka duba yanayin yadda take ciki, kai kanka ba sai an gaya ma ba, ya kamata ka gane.
Kai, hira ce, ƙarya take, lalata ce irin tata. Ba ta da wani aljanu. Shekara da shekaru yarinya tana hannuna tun tana karama na aurar da ita, ba ta taɓa nuna min alama aljanu ba sai wannan lokacin. Magana banza ce yalla bai, ƙarya take.
Malam, ka yi haƙuri kaɗan, mu saurari hujjojinsu, abin da suka faɗa sai mu yi amfani da shi.
Yalla bai, kada a ɗaga mata kafa. Duk hukuncin da ya kama a yarinyar nan a yi mata. Kada a saurara mata don ta gane abin da ta aikata ba ƙaramin laifi ba ne.
Ranka ne, aƙalla ma ana gabata malam, ana ta ranka daɗe malam. Malam, in ka yi haƙuri za a yanke mutum hukuncin da abin da ta yi. Ka yi haƙuri. Ka daina kuka malam, ba kuka za ka yi ba. Eh, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri malam, kukanka a wurinta ba zai daɗi ba. Ka yi haƙuri, mace ce fa.
Ya kamata tun jiya fa bata ci komai ba.
Kana bata.
A'a.
Kana bata don ubanta.
A'a malam.
Ka bata ta ji a jikinta.
Malam tsaya.
Ta gane abin da ta aikata ba daidai ba ne.
Tsaya malam, ai ba a horo da yunwa. Ba a horo da yunwa. Ba daidai ba ne. Ba ranka zai ya bata abinci. A yi haƙuri.
Kai.
Ba komai malam, kar ka damu. Malam ranka zai za mu je za mu dawo. Malam, za mu je malam.
Kar ku saurara mata. Duk hukuncin da ya kama ku yarinyar nan ku yi mata. Tunda ba ya arziki ba ce.
Ranka ya daɗe. Wai magana da kuka faɗa akan
Yarinyar nan cewa tana aljanu da gaske ne, ku kun tabbata tana aljanu nan kuwa?
Awa. Ai kai daga ganin fuskar yarinyar nan ka san akwai aljani a cikin ta. Ai yarinya kamar wannan karama a ce mata aure za ta iya yin kisa? Ka dube ta kawai gani ba.
Okay, bari in gaya ma wata magana ka ji.
Eh.
Ka ga wannan yarinyar? Wallahi tallahi ƙarya take yi, munafuka ce. Ba ta da wani aljanu. Na daɗe ina bibiyar yawon yarinyar nan. Kawai tana ta cutar da rayuwata ne, ba wani aljanu kuma daina ɗaura wa aljanu. Yawwa, she's just pretending. Magana aljanu babu. Ba wani aljanu. Iskanci ne da rashin mutunci. She's just pretending. Ita da ƙawarta suke shuka duk abin da suke shukawa.
Wai kana nufin ita da wannan ƙawar tata?
Ita da ƙawarta dai. Duk abin da ya faru wallahi tallahi za mu ci da mu je. Amma a ce wani aljanu ƙarya ne wallahi. Kan wani yadda da ƙaryarayinta.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam, sane da zuwa.
Ko ba kowa ne a falon? Nake sallama an ƙi amsa min sai masu farar kafa. Ina Hawwa'un take?
Anti?
Kanwata.
Zuwa anti. Ki yi haƙuri fa. Kin sani ba na son zama a falon nan saboda ba na son in dinga sauraron murya mara daɗi. Sannu da zuwa antina wacce ta san darajar 'ya'yanta.
Sannu 'yata wacce ta daraja iyayenta. Sai kuma na ji wani labari. Ashe uwar taki ba ta gari, ta bar ƙasa.
Ashe kin ji labari. Uwar tawa da nake ɗan ji da ita, wacce take ɗan share min hawaye, take damuwa da al'amurana, to ita ma ta ƙara gaba.
Aiko ta tafi Saudiya neman Sabin.
Sabir kuma? Ai na ɗauka an tara. Ashe aikin banza ne. Hey, eh? Ai! To Allah ya sauwaƙe. Ai wallahi mutum idan bai fita sabgata a cikin gidan nan ba sai na mai abin da sai ya kashe kansa da kansa da hannunsa.
Shakuruminki. Me kike ci na baka ke zuba? Ai asiri ya kusa tonuwa. Tunda ta zo a shegiya, ita ma shegiya aka haife ta.
Bari kawai anti, bari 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 kawai, daina tuna min wannan bakin cikin da ke damuna. Wallahi yaya ya cuce mu. Yaya ya cuce mu. Ya je ya auro wannan kajaga ɗin ya kawo cikin zuri'an mu ya ɓata mana sunan zuri'a. Shi yasa aka lallaba aka haɗa don a rufa mata asiri. Wannan wace irin masifa ce?
Babban bakin ciki na, an kashe min yar uwata, na je neman ba'asi a bi mana hakkinmu, amma sai aka yi asiri aka rufe bakinki aka rufe bakin.
Kai! Kai! Ya haƙuri anti, ki daina kuka. Insha Allahu, insha Allahu ƙarshen mutum ya zo a cikin gidan nan. Wallahi ƙarshen mutum ya zo a cikin gidan nan. Insha Allahu ƙarshen mutum ya zo a cikin gidan nan. Zo mu shiga daga ciki.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba.
Lallai akwai wata sabuwar matsala a cikin gidan nan.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba.
Ya. Kin gama abincin ne?
Ashe da gaske ne abin da sa'an Basira suke gaya min da Hawa gaskiya ne?
Ban gane ba, ki fahimtar da ni. To na tabbatar wannan abin da yake fuskar naki ba ƙarami ba ne.
Nazifi, ina son in tambaye ka. Dan Allah ka gaya min gaskiya. Lokacin da zaka aure ni, an tilasta maka sai ka aure ni ne?
Mai tarbiyya ce.
Ba ka so na ne sanda ka aure ni? Dan Allah ka kaɓoye mu, ka gaya min gaskiya.
Ni ne na ganki, kuma na ce ina son ki, na nemi mahaifiyata domin ta amince. Ta yi mahaifiyarki magana Hakan aka yi sai mata magana.
Ka faɗa min gaskiya, don Allah. Kar ka ɓoye min komai.
A gabana aka yi wannan maganar. Su ma ba su san ina laɓa ba.
Nazifi kenan. Ka ji tsoron Allah. Wallahi hakina sai ya kama ka in ba kai wasa ba Nazifi, kuma za ka ce na gaya maka.
Haka insan kowanmu.
Hello, Nazifi? Da gaske kake koko shiriri tattaka zaka fara min? To wace ce wannan yarinya? Nazifi, kakka mai da ni mutuniyar banza mana. Wallahi Nazifi ka fita daga ido na fa. A? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba ne, ba zai yiwu ba ne. Kar ka sake min ma wannan magana. Bilkisu, yarinya nutsatsiya. Kai.
Ina zaune ina sake-sake kullum ina ta bin kan Hajiya ta amince min. Har dai wata rana kawai na ga Hajiya Binta ta zo gidanmu, sai na bi ta a baya zuwa cikin gidan, suka kulle cikin ɗaki ita da Hajiya.
Ka tabbatar da wannan abun shine ya faru?
Wai me yasa kike min wannan tambayar ne?
Anta Basira ta zo. Sun yi maganar. Wai tilasa maka akai ka aure ni. Ba dan kana so na ba. Menene gaskiyar magana?
Ita Anta Basira?
Ita mana.
Anti Basira? A cikin gidan nan su zo su ɗaga min hankali? Ni wai ba zan taɓa zama lafiya ba? Wallahi ita ma Hauwa in ba ta wasa ba wallahi sai ta bar gidan nan yau yau ɗin nan.
Kaga, dan Allah ka ba kaga, dan Allah ka ba abin a hankali kar su ga laifina da zai.
Zan je in kore ta ne. Wallahi azimu dole ta bar gidan nan. Ita ma Hauwa in ba ta iya zama lafiya a gidan nan ba, dole su haɗa gaba ki ɗayansu su fita su bar gidan nan. Ni nake gaya miki wallahi sai dai su haɗa gaba ki ɗayansu su bar gidan nan.
Abin a hankali ne.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba.
Ke Hauwa, kina ina? Na rantse da Allah yau sai kin bar gidan nan. Yau yau ɗin nan zaki bar gidan nan. Na gaji da irin halinki. Dole ki bar gidan nan. Me zaki zauna ki muna a nan gidan? Billahi azimu sai kin bari. Na gaji da irin wannan halin. Wani irin rayuwa ce irin wannan?
To me nai kuma da zaka ce sai na bar gidan nan? Kai kullum aka gaya maka magana ba za ka yi bincike ba. Sai ka zo kawai ka hau kaina kai ta faɗa.
Ƙarya kike, ƙarya kike. An ce min Anti Basira ta zo ke da ita kun ciwa yarinyar nan mutunci. Ta kike ban sani ba.
Dan albarka. Gani na ji kana kiran sunana. Ai na zo gidan aka ce min baka na ka fita.
Ha ba dan Allah, da girman ki a ce ke ma kina biyo yara kuna yin irin wannan abun? Ai bai kamata ba, ke da zaki kira ta ki mata faɗa, ke zaki ringa iza ta tana yin irin wannan abun? Gaskiya wannan ba daidai ba ne. Gaskiya ba daidai ba ne wannan.
Nazifi ba za ka gane ba. Ai matarka ma kira ce ta ƙarshe kuwa.
Kai, ni fa gaskiya ba za ku rikita min lissafi ba. Ba wanda zai rikita min lissafi. Saboda haka kawai ku koma can gidan Hajiya ku zauna, kar wanda ya ƙara hargitsa ni kawai ni shine. Ku bar gidan nan kawai gaskiya Hajiya. Wannan ita ce magana gaskiya, ku bar gidan nan kawai.
A'a, a'a dan albarka. Haba, mu fa ƴan uwanka ne na jini.
Idan ba mu zo gidanka mun zauna ba, ina za mu je? Mu yanda muke ƙaunar ka muke son ka, ai muna tare da kai, kai haƙuri. Ina fa da abin yi, amma da ka faɗa min gidanka akwai matsala, shi yasa na tattara hankalina na dawo, na zo na zauna da ku. Yanzu duk duniyar nan ka gaya min wa kake da shi da ya wuce ni? Ni ce fa kanwar mahaifiyarka fa. Na zo don in gyara komai a cikin gidan nan. Kuma yanzu ka ce maka tafi, ina za mu je? Ba mu da inda za mu je mu zauna.
Ka ji ba? Ka ji ko? Ka ji da kunnenka ko? Ashe ba dai ni kaɗai ba ne nake ganin laifinta. Saboda kai ai ba za ka taɓa ganin laifinta ba, saboda already ta shanye ka.
Kai, oh my God. Ni kun kulle min kai gabaki ɗaya. Kun rikirkita min tunanina. Kai, gaba ɗayan ku ni na rasa wace magana zan ɗauka. Ni ba zan iya ba gaskiya. Kawai ku ban min gida, ni ba zan iya ba. Wallahi ba zan iya ba. Wannan ita ce maganar gaskiya, ba zan iya ba wallahi.
Muna nan gidan, in dai ba dawa za mu tafi mu je mu zauna ba, ba inda za mu je.
Ai tukunna ma. Sai nan gaba zai gane inda hankalinsa yake. Amma yanzu ba zai fahimci kome ba.
Ai ko wallahi ba zan yadda ba. Duk yanda zan yi, wallahi sai ya sake ta, ko yana so ko baya so, sai ta bar cikin gidan nan.
Kin ga anti, ina da dabara akan wannan magana.
Yawwa, faɗa min mu ji. Haba ƴata, ai na san kin yi ƙadan makirci. Allah. To ba matsala, bari in zo.
Kina ji na? Ba abin da zai faru a gidan nan, ki daina sauraron su. Duk abin da za su faɗa ki ja bakin ki kawai ki shiru, ba ruwanki da su. Ki zero in mind ɗinki, ba ruwanki da su, duk abin da za su faɗa. Kin san halin mata, musamman wancan anti Basira, kin san makira ce. Dastan ba ruwanki da su kawai.
Nazifi kenan. Ka san makira ce amma kake yarda da maganar ta? Waccan mata za ta iya kashe mutum. Wallahi ta ce bata kashe.
Me yasa kike tunanin haka? Bari in je in ɗauko Affan a makaranta.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce.
Ya makaranta? Da zuwa an yi karatu ne ko? Yanzu abin da ya rage mu je ki ci abinci a tafi Islamiyya.
Mama, me yasa kika bari ya shigo miki ɗaki? Ɗan daba ne fa.
Mita, mahaifinki ne.
Mama, to gaskiya mun bar gidan nan.
Ki yi haƙuri. Babu inda za mu je. Mahaifinki ne. Ina son ki mishi addu'a. Insha Allah zai daina. Kin ji Ummita?
Mama, ba zan yi ba.
Baiwar Allah, wa zai gane ta? Haka insan kowanmu duka mun bambanta. Ya mace wannan kyautar Allah ce. Kowa
‘Yata, kullum kina ƙara ɗaukar hannu, kuma kullum ƙara buɗe min ido kike yi.
Ina nake ɗaukan hannu? Ni na isa in yi abin da kika yi? Ca! Ai ba zan iya ɗaukan irin makircin ki ba. Duk abin da kika ga na yi, to daga gare ki ne.
A'a, ita kuma wannan yarinya ba ta da lafiya ne, kullum banda bacci ba ta da aiki?
Kin ganta nan, wai 'yan lisuwa ce take damunta. Na gaya wa ubanta ya kawo kuɗi a nemo mata magani, amma yaƙi. Ni ma shi yasa na zuba mata ido.
Gaskiya ba a haka, kuma haka ba kyau. Ai shi ɗa ba a yi masa haka, domin baka san me zai zame maka gaba ba, baka san irin amfanin da za ka yi masa ba.
Anti, bari in faɗa miki. Shi fa yaya da kike ganin shi nan fa baya son ƴaƴa mata fa. Kwata-kwata in dai ƴa mace ce to sai dai ki je can ki ƙarata, amma baya son ƴaƴa.
To shi kuma Affan ɗin fa?
Na gaya maki, na kuma na gaya maki. Shi ma fa shegen ne fa inda kika gan shi nan fa. Ɗaya ce kawai da kike ganinta ita ce ‘yar halak. Jama'a suke mata kallon ‘yar halak, mu kuma muke mata kallon shegiya. Shegiya ce, kallon shegiya muke mata, amma ‘yar halak ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har ita ma wani yarinya da muke magana akai.
Duk shegu ne.
Subhanallahi, kai Allah ya kyauta, gida ya lalace. Shegu haka rututu?
Ha.
Wannan wace irin duniya ne? Anya kuwa duniyar da muke ciki ne kuwa bata canja ba?
Wallahi ita ce duniya ce da kika sani ita ce. Dan dai kawai mun haɗa zuri'a da wa'annan gurɓatattun mutane da suka lalata mana rayuwa. Amma ai duniya ba ta canza sai dai zamani ya zo.
Kai.
Duniya ina za ki da mu?
Ina so dan Allah Hajiya Binta ki bani shawara akan ‘yata Zainab. Ni ma ina cikin wani hali. Kuma kin ga ‘ya mace ce.
To, Hajiya Batula, mu nemi wani malami mana wanda yake ya san Allah. In ya so mu bashi ya yi mata roƙon Allah ko Allah zai shirya ta.
Gaskiya ne, addu'a ta kobin mumini. Na gode da tuntuni aka haka da yanzu ma tuni wallahi ta shiryu. Na gode da wannan shawara Hajiya Binta. To yanzu mai shan ƙwaya ai ya fi kowa hauka. Domin in aka sha ƙwayan nan komai za ka iya yi, za ka iya bin maza, za ka iya kisa, kuma za ka zauna kullum baka da tunanin gaba ballantana baya.
Hajiya Batula, ai ita yarki shaye-shayen kawai take yi, amma ba ta bin maza.
Hajiya Binta kenan, hatsarin da Bilkisu take ciki ya fi na Zainab. Domin ita Bilkisu ko da yaushe zuciyarta zai iya bugawa. Amma ba ta taɓa ja miki abin kunya ba ko abin faɗa ba. Ni fa, ki duba ki ga fa abin da Zainab take min fa. Haba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To, yanzu kin san me? Sai mu shirya ya je tafiya ta kama mu in dai har kin haƙura. Bilkisu zaman yadda za ta yi. Kuma ga miji. Kin ga ta yi zama mai kyau kenan, tana kuma da hujja tunda zaman yarta kada yarta lalace.
Haba Hajiya Batula, yanzu dan girman Allah wannan magana hujja ce?
Hujja ce mana Hajiya Binta. Kada fa ki manta Zainab ƴata ce. Babanta ya rasu tun tana ciki. A yanzu cewa ake ina ubanta yake. Wanne kukan ne ban yi ba, wanne tashin hankali ne ban shiga ba akan Zainab. Hajiya Binta. Ita fa wannan kada ki manta aure ta yi ta kuma haihu aka samu matsala fa a gurin mijinta. Ita kuma wannan babu auren sai shaye-shaye. Akwai tashin hankalin da ya wuce nawa.
Shikenan Hajiya Batula. Ba komai, na haƙura na yafe mata. Hannunka baya taɓa ruɓewa ka yanke kayar ne. Dole in yi haƙuri.
Kai, gaskiya gidan nan yana burge ni. Ina ma 'yar arziki aka auro mana. Wallahi da mun shana.
Ni kaina ina tunanin wannan wani lokaci. Ce ina ma mutumiyar arziki ce a cikin gidan nan. Ba sai dai in zauna in miƙe ƙafata ba, in ɗora ɗaya kan ɗaya, in ci abin da nake so, in sha abin da nake so, sai ran da Allah ya kawo min miji in yi aure.
Aure!